Kuna tune lokacin da Idrissa Madaki ya aje makaman shi, ya zo da wasu abokanin shi, duka Nijar ta ruɗe, muka ji daɗi na cewa wani shahararren ɗan ta'adda ya aje makaman shi, kuma har da cewa zai hito ya ba da bayanai da yawa masu zurfi na harkar ta'addanci ga abokanin shi da suke ta'addanci. A lokacin har an kama ma prefectin Bilma, lokacin ana zargin da cewa ƙungiyar su Madaki suka sace shi, da har-hare da aka kai a cikin Nijar da ma wasu har-hare da ake son a yi. Idris Madaki aka yi tsammanin zai hito ya faɗi gaskiyan abubuwan da duka ya sani. Malarai zama da abun rashin jin daɗi, Idris Madaki ashe sai ya zaɓi ya bi ma 'yan Nijar ƙarya, tunda wannan zaɓi ne, ba tilasta shi aka ce bai yi ƙarya. A dai ni sani na, abun da ya sani ne aka ce ya zo ya faɗi, sai hito bisan tashan rediyon RTN ya yi mana ƙaryace-ƙaryace da yawa. Abun haɗarin a nan, a lokacin da Nijar ta buƙaci a yi gaskiya, a lokacin da 'yan ta'adda suka dame mu, kuma muka samu wani daga cikinsu ya zo ya aje makamai, muka ce zai gaya mana gaskiya, sai ya zaɓi ya yi mana ƙarya. Ku diba haɗarin abun da yake cikin nan, ƙarya ko ta micece ba ta da kyau. A cikin tuhume-tuhumen shine hana cewa Salim Bazoum, ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, bayan an sake shi ya tafi Dubai, ya yi musu alƙawalin makudan kuɗi don su riƙa kai hare-hare a cikin Nijar. Cikin tuhume-tuhumen wanda yanzu kotun Nijar ta zo ta ce wani abun ƙarya ne, har suka sa su je su bashi kuɗi. Amma Madaki bayan wannan hitawan tashi ko kuma bayan ya aje makaman shi, muna yi mishi godiya da wannan abu. Amma sai ya zamanto an bashi har yana shiga yana yin caravan na sensibilisation, yana zuwa anguwa anguwa, yana zuwa ƙauyuka ƙauyuka, yana faɗakar da mutane. A ra'ayina ya kamata yanzu Madaki a nisance shi daga zaman shi da wasu 'yan uwanmu da kuma wajen shi da wasu matasanmu, ko kuma zuwa wani caravan na sensibilisation. Ba za a taɓa cewa ba maƙaryaci wanda ya zaɓi ma ƙasa gaba ɗayan ta al'umma ƙarya shine yake zuwa yana yin wai wasu taro na faɗakarwa. Menene maƙaryaci zai gaya ma mutane? Na ɗaya kenan. Na biyu kenan, yana nuna da cewa har yanzu Madaki a zuciyan shi, in dai mutum ya tunani ƙarya kenan, ba mu san da cewa ba da gaske ne ya tuban, ko kuma zai samu wani bin in ya samu ya kubce ya koma cikin 'yan ta'addan ya je ya ba su labarun ƙasashen mu. Ba mu sani ba, kuma ban tuhume shi da ya ce zai yi wannan abun ba, kuma muna fatan kai yayi. Amma ƙarya, duk mutumin da ya yi ƙarya, wannan tafiya ya kamata ku bar tafiyan shi. Wannan addini ma ne haka ya ce, ƙarya ba cikin tafiyar mu bace, ƙarya ba addinin mu bace, ƙarya ba al'adar mu bace, musamman ma kuma yanzu tafiyar mu ta Niger ba mu buƙatar maƙaryata. Daga nan kuma sai mu yi maganan ORTN. Da sanin su ba da sanin su ba, a lokacin da DJ kin su Abdullahi Kulubali suka ce a cikin rahoton da shi ma sai ya ba da jika 200, kuma yana cikin wanda cikin dosiyan na Salim Bazoum. Dan Allah a daina aiki, wannan haƙƙinmu na 'yan ƙasa da ya kamata mu faɗi ma hukumomin mu. A daina aiki da ko mashara'antar mu, ko kuma nan yanzu muna magana RTN ne, da gidajen talabijin kinmu ko radio, dan a riƙa yin wata propaganda ta siyasa, ko kuma dan a yaɗa ƙarya, ko dan a riƙa ɓata ma wasu mutane sunansu. A yau muna zancen ana yi mana guerre de communication. Muna ƙoƙari duk yanda ake ta kowace hanyoyi mu riƙa maida wannan yaƙi da ake mana na yaɗa labarun ƙarya. To kuma muke tunanin cewa RTN kinmu za ta zamanto wuri ne wanda in ana buƙatar labari tabbaci na kirki na gaskiya, nan ne za mu ruga mu mu saurara, kuma nan ne za mu ce ma 'yan ƙasa su je saurara. To idan RTN tana yin musharaka cikin yaɗa ƙarya, cikin ɓata ma mutane sunayensu, kuma na ana magana ɗan shugaban ƙasa, to gaskiya kenan RTN tana zub da mutuncinta, tana yada credibility ta a lokacin da ya kamata RTN ta riƙe credibility ta sosai. Na uku, zancen defamation. Kullum ba mu tare da shi, ko wane ne, ko makiyinka ne, baka buƙatan kai mishi ƙarya. Akwai hanyoyin da zaka bi don ka yaƙi makiyinka. Salim Bazoum ɗan shugaban ƙasa ne, bashi da laifin da uban shi yayi, harkan siyasa baban shi yayi. In ma baban shi an tuhume shi da cin amanan ƙasa, ba Salim Bazoum bai ce ma baban shi ya kirayi Bola Tinubu Ahmad ya tambayi a cire mana wuta. Ba Salim ba ne ya ba baban shi shawaran ya riƙa kawo 'yan ta'adda presidents. Ba Salim ba ne yake ba baban shi shawaran ya je ya riƙa ɗaukan wasu decision wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda suna gurɓaba 'yan ƙasar mu. Ba Salim ba ne yake sa baban shi yake wani abun. Kenan Salim matashi ne kamar shi kamar kowane matashi a cikin Niger, yana da haƙƙin a kula da shi, kuma bai cancanta ba a zo a yaɗa mishi wata ƙarya wanda za ta ɓata mishi rayuwar shi gaba ɗayanta, ko a Niger king ko a waje. Kenan kiran da muke, a daina amma instrumentalizan institute mu ko judiciaire ko wuraren shari'a ko wuraren communication, ko kuma a riƙa aiki da siyasa dan a riƙa gyara wasu mutane ana ɓata wasu mutane. Tafiyan Niger ban mu buƙatan wannan abu a yanzu. Adalci muke so a yi ma kowa. Idan an tuhumi mutum da wani abu, a kamo shi, a hukunta shi a shari'ance cikin adalci. Idan ya yi abun tabbaci ya kama shi, a je a gani menene shari'a ta ce hukuban da aka mishi. Idan bai yi ba, a bashi ya tafiyan shi. A gaskiya dai kam telecommunication mu kullum muna kukanta, da shari'a mu kullum muna kukanta. Yanzu gashi nan abubuwa ne da ake aiki da su dan a gyara wasu ko a ɓata wasu, abu ne da ake politisan su. Muke fatan a Nijar abu nan zai tsaya, kuma muke ƙara maimaitawa da cewa Madakin nan yanzu a yi écartan shi, a san inda yayi, ya tai can yayi zaman shi a wata fadan shi, yana shan shayin shi. Amma wai wani caravan na sensibilisation ya kamata a dakata.
Madaki ya hito da cewa maƙaryaci ne, kuma ba mu buƙatar maƙaryata a tafiyan ƙasar mu yau. Allah ya ƙara bayyana gaskiya a tafiyan nan tamu ta Refondation ta Niger. Allah ya kare ƙasar mu da wasu wasanni na siyasa wanda ba mu buƙatan su. Allah ya bayyana kullum gaskiya a bisa ƙarya.